أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kasadin namba 7 a cikin jirkan ƙasar mai suna Aqida, wanda muke a cikin sharhun Manzumatul Ha'iyya na Abubakar ɗan gidan Abu Dawud As-Sijistani, Allah ya musu rahama. Kamar da mai kallo zai gani, yau maudu'in mu shine da'awan annabawa ba da'awan 'yan kasuwa ba ne. Wannan ya biyo raddi da za mu yi akan wani magana da wasu karnukan Yahudawa suke yaɗawa, wai cewa muna sukan malaman sunna. A cikin su ma akwai da suka cewa muna kafirta malaman sunna. To kaga wannan rashin hankali ne kuma rashin sanin wane ne malamin sunna. Akwai wani malami a ƙasar nan yake cewa yanzu babu malamai, abin da ya rage mana su ne mai 'yan kasuwa. Dan na rantse da Allah, ba wanda ya isa ya da'awan annabawa ya zauna waje ɗaya da waye da ɗan dimokuraɗiyya. Wallahi babu wanda ya sai da'awan annabawa ya zauna waje ɗaya ɗan bidi'a. Babu wanda ya sai da'awan annaba ya zauna waje ɗaya da azzalimi. Babu wanda zai da'awan annabawa wai ka ga wai ɗan dimokuraɗiyya suke gina masa masallaci. Na rantse da Allah, duk malamin da gwamna ya gina masa masallaci ko ɗan majalisa ko sanata, wallahi wannan ba malamin addinin musulunci ba ne. Duk malamin da ga kullum ɗan ɗariku suna yaban shi, suna tare da shi, wannan shirme yake, ba da'awan annabawa yake ba. Duk malamin da ga azzaliman suna kewaye shi, su suke hulɗa da su, na rantse da Allah wannan ba da'awan annabawa yake ba. Saboda haka babu wani maganan wai malamin suna, ina malaman suke? ‘Yan kasuwa ne, ‘yan kasuwa kawai suka rage. Domin na rantse da Allah, ka bibiye Kur'ani ka gani annabawan inda aka yi da su. Sunna ce. Sai aka dole mu yanzu abin da yake kanmu shine haƙuri. Dama akwai ƙalubale da yawa za su samu duk mai da'awa in ta annabawa. Annabawan karan kansu ai ba su ji daɗi ba. Ku duba ku gani, annabawan Allah subhanahu wata'ala a koyaushe mutane cutar da su suke. Babu wani annabi da ya zo ya yi da'awan annabta aka zauna me aka zauna lafiya da shi. To shi sa muke ga jama'a, mu haƙuri za mu ƙara yi. Wallahi ba wanda ya isa yi nasara a kanmu. Na arzu da Allah, in duk duniya su taru ba sai su kashe wannan da'awan ba. Mu dai za ka iya kashe mu, amma da'awan fa wallahi ba za ta mutu ba. Sai haka za mu ci gaba da haƙuri, za mu ji cutarwa kala-kala. Wani cutarwa ma zai zo kusa da ɗan uwanka ne da kake tunanin ɗan uwanka ne, ko na jini ko na addini, shi zai cutar da kai. Haka annabawan aka yi gabaki ɗaya. Saboda mu sani ita ba hanyar da'awan annabawa ba wata hanya ba ne da Allah ya shimfiɗa ta da me, da zinare da kuɗi da motoci da gidaje. A'a, hanyar fa da'awa Allah ya shimfiɗa wasu abubuwa ne da rai baya so a kanta. Shi yasa Allah da yawa a Qur'ani yake ba annabinsa da annabawansa cewa su yi haƙuri. Allah yake cewa wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daqin mimma yamkuruna. Allah ce kai haƙuri, haƙuri sabida Allah, sabida addinin Allah. Allah ya ce kadda ka shiga cikin damuwa, kadda ka samu baƙin ciki a kansu da kuma akan abin da suke na makirci. Ƙarya kake ka ci za ka yi da'awan annabawa kuma wai ka ji kowa ya ce wannan namu ne, wannan namu ne, kana ɓata lokacinka. Musamman a wannan zamani da me da ƙungiyoyi suka yi yawa, son zuciya yayi yawa. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Allah fa yana tare da wanda suke kiyaye dokokin shi, wallazina hum muhsinun, wanda suke kyautata ayyukansu.
Kyautata ayyuka shine kai aiki akan koyarwar Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle Allah yana tare da mai allazina taqaw. Shi yasa in kun ga ba mai nasara ba, to mu ne muka sauka akan abin da muke mu kuwa me neman kuɗi irin sauran malaman da suke neman kuɗi. Haka Allah ya ƙara ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Allah ce ka yi haƙuri kamar da annabawa a bayan ka suka yi haƙuri, kada ka gaggawa. Yawanci abin da ya kashe da'awa ta annabawan an fara shine me? Shine gaggawa. Mu ba mu ce dole sai nasara tana hannunmu ba, a'a, Allah zai iya kawo nasara me nan da shekara 500, 300, amma dai ka ba da me? Ka ba da naka gudunmawa. Allah ya kace ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu. Allah ya ce fa a baya kafin ka zo ya kai Muhammad, an ƙaryata annabawa irin ka da yawa, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, sannan suka yi haƙuri akan me? Cutar da su. Allah ce hatta atahum nasruna, har sai da nasaransu ya zo mana. Duk lokacin da kake da'awa ta annabawa kaga cutarwa yayi yawa, to me yake zuwa? Nasara yake zuwa. To mu yanzu fa jin kanshin nasara tun ga sun ka fara turo mai karnukan su. Allah ya cewa la mubaddila li kalimatillah, Allah fa baya canja me abin da ya riga zantar. Walaqad ja'aka minal naba'il mursalin. Allah ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin sauran annaba da ya same kwanciyar hankali. To ma mun kanta Qur'ani gabaki ɗaya, mun kanta tarihi gabaki ɗaya, mun ga inda aka yi kuma mun ga irin haƙurin da suka yi. To dole ne, wajibi ne akan me? Akan mai haƙuri. Wa qala, Allah ya ƙara cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum. Allah ya ce kai haƙuri ka zuna da wa'annan talakawan ne, wa'annan ƴan kaɗan ɗin wanda suke tare da kai, wanda suke roƙon ubangijinsu bilgadati wal ashi, safai da maraice, yuriduna wajha Allah, suna yi dan Allah. Shi yasa kai mai da'awa kar ka ruɗu da sai mutane sun cika waje, a'a, ka ruɗu da me? A samu mutane biyu uku amma irin ka masu tsoron Allah. Haka Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakka yadda zaka fara da'awa kana kallon nisa, kana so a wajen karatu a samu mutane 300, 500, sai kan bara sai bangon masallaci ya girgiza. Ƙarya kake yi wallahi, shirme kake karantarwa. Na rantsa da Allah shirme kake karantarwa. Saboda haka baka da gaggawa akan wannan, ka nemi bayin Allah masu aƙida, masu tauhidi irin ka, sai ku zauna da su. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar da kai me, kada kau da fuskarka zuwa ga wayannan 'yan duniya masu kuɗi da sauransu. Kaka yadda ka tsaya da wannan talakawa masu tsoron Allah, ku tsaya ko ku biyu ne ko ku uku ne, in dai da an kuke yi. Dama ita da an musulunci da haka ta fara. Saboda haka wannan shine dole dole sai mun ƙara haƙuri, domin ban fara ganin ma komai ba tukun. Kuma ba mu kaɗai aka fara makirci ba, an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makirci, an yi wa annabi Nuhu, an yi wa annabi Hud, duka an musu. Allah yake cewa cikin suratul Araf, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Manzo Allah ya ce duk ku je ku haɗo mai partners ɗinku ku haɗu. Shi yasa 'yan ƙungiya da 'yan demokradiyya ku haɗa da America da France duk ku zo. Kar ku yadda ku raga mana. Ba ma neman rage a wajen ku. Duk abin da kuke shi da kuke ganin za ku iya nasara akan mu ku yi. Saboda haka ba wanda muke tsoro. Yawanci matasa suna damuwa sai su ce ai mutuwa mutuwa. Ni kuma kullum wanda nake faɗa musu ko shine zaka mutu. Abin da ya rage maka a duniya shi ka zaɓi mai hanyar mutuwanka. Munafunci ne, ana da'awa kana da'awa sai a dinga cewa kawai za a kashe ka, za a kashe ka, in baka daina ba za ka mutu. A'a, ni na kasa gano wannan karatun. In na da'awan zan mutu ko ba zan mutu ba? In na daina fa zan mutu. Haka ba munafukai suka dinga cikin suratul Al-Imran. Da kuma na biyayya da ba ku a kashe ku ba. Allah ya ce to ku mutuwan ta zo kada ya ɗauke ku. To matashi dole ka sani wallahi za ka mutu. Shi yasa don da yake faɗa da mu ba da mu yake yana faɗa da Alkur'ani. Ko ka tsaya kare shari'an Allah, ka kare littafin Allah, ko ka tsaya ka kare demokradiyya. Dan wallahi dole sai kai guda ɗaya. Kuma wallahi duk wanne kai a ciki zaka mutu. Shi yasa ce Allah yake cewa allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Mutanen duniya kashi biyu ne, babu na uku. Ko kai tsaya ka kare Alkur'ani, Ko ka za ka kare me? Ka kare demokradiyya. Shi yasa in kana fada da mu ba da mu kake ba, kana bata kanka lokaci ne. Mu wallahi sai dai za ka yi kashe mu, amma da ba za ga bayan ta ba. Shi yasa wa ganin da in wannan ya mutu wannan me ya taso, haka yake. To shi yasa duk malamin da kuka ga bai fada da shirka, bai fada da bid'a, bai fada zalunci, wallahi ba malamin sunna ba ne, dan kasuwa ne. Yana cikin makircin da malaman nan suke yi, idan ya zo yana karanta da bid'a, yana karanta ayoyin shirka da sauransu, ba zai buga ta a misalin mutanen da yake rayuwa ba, sai ɗauko shirka ya buga a matsayin me ya zai akan Abu Lahab. Wannan zindiƙanci ne da ɓata Alkur'ani. Dole ka fassara mutane Alkur'ani da zamaninsu. Shi yasa ku je ku duba takaddun malamai, asalin malamai irin su Ibn Taymiyyah ku gani. Za ga lokacin da ya zo shirka zai magana akan shirka me mutanen ƙasan lokacin da ake yin ta. Ku je ku ɗauka littafin Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab, lokacin da yake fitar littafinsa da me yake yi? Mutanen garin shirkar da ake yi shi ake yaƙa. Ba za ka zo karanta ayoyin tauhidi kana ɗauko shirkar da ba a yi ba. Yanzu wa ake bautan gunki? Ka gaya min wani gari ne ake ɗauko gunki a ajiye shi kamar da su Abu Lahab suka yi, akwai? Babu. Ashe in ka zo kana magana akan shirka za ka duba me ake a zamanin nan. Nan baya Usman dan Fodiyo, Allah masa rahama, ku je ku duba littafinsa da ya zo yaƙa, me yaƙa? Shirkan da ake yi. To mu yawan shirka ake yi? Ba demokradiyya ake yi ba? To kuma sai a ce ba za a yaƙe ta ba, sai a bari mun ɗauko ayan shirka sai mu kai ta can wani gari. To ina malaman suke kun cewa ana zagin malamai? Masu tallan demokradiyya, masu tallan shirka da zaluncin su ne ake kira malamai? Saboda haka kama sani a kanka, wallahi a Najeriya yanzu 'yan kasuwa suka rage. Malaman da suka rage kaɗan, ƙalilin jiddan, amma duk sauran 'yan kasuwa ne. Shi sa duk malamin da ga an gina masa masallaci, 'yan demokradiyya sun gina, ko sarakuna sun gina, ko su azzalumai 'yan kasuwa sun gina, wallahi tallahi ba malami ba. Dan na rantse da Allah, in kai malami ne ba ɗan demokradiyyar da ya zo kusa da kai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Farko da ya zo ka san ɗan demokradiyya, me zaka fa mishi wa'azi? Ya ga ce wannan demokradiyyan wallahi tallahi shirka ce. Idan baka tuba ka cire da yi a lahira ga bala'in da zaka haɗe shi, gobe zai kadawa. Shi ɗan demokradiyya ba abin da sai demokradiyya. To shi sa ƙarya ne ka yi da'awa ta annabawa wai ka zauna lafiya da 'yan demokradiyya, ka zauna lafiya da 'yan ƙungiya, ka zauna lafiya da 'yan ɗariku. Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk malam da kuka yana zaman lafiya da wa'annan, to wallahi shi ma a cikin su yake. Shi ma ɗayan daga me? Daga cikin su. Saboda haka mun sha faɗa musu suna aikin banza ne. Su suna yaƙi akan demokradiyya saboda demokradiyya. Ba mu ce mu suna aikin banza sai muna yaƙi akan addinin Allah mun yanke aikin banza, ba zai yiwu wallahi. Saboda haka mu za ku iya kashe mu, su fa a da'awan fa ba za ta mutu ba, dan ba mu muka fara ta ba. Mu ma tasowa muka yi me muka ganta a cikin Qur'ani da Sunna. Saboda haka ka dai mai cewa muna zagin malaman sunna, ina malaman sunna suke? Ina suke? Ni dai malaman sunna ga cin ga maka a ƙasan nan, Allah da ƙyan ifto ka da mutane uku. Ina suke to? Kuna zaune da azzalumai, kuna tare da 'yan bidi'a, kuna tare da 'yan demokradiyya, kuma ga cewa malaman sunna, ina malaman sunna suke? Sai dai in suna yin ta izala ko? Tun ga izala sun ce sunna shine a karanta littafi kare aiki da shi. To inda irin wannan ne akwai su da yawa kuma su suka fi yawa. Sai haka mun tsaya akan inda Allah yake mana bayani cewa, kai malai yake bayani cewa lalle wanda ya amfani da iliminsa shine mai wanda Allah ya masa ni'ima. Wanda kuma Allah ya tsine masa, Allah ya fushi da shi, shine wanda ya mai yayi ilimi sai ya aje ilimin a gefe da kome san zuciyarsa ya bi. Da kuma sufaye masu bauta wa Allah ba tare da mai ba tare da ilimi ba. Sai malai cewa wal huda wal hidayatu ala qismaini. A can faɗin Allah madaukakin sarki da Allah ke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril wancan ayin da Allah ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau karihal mushrikun. Sai malai ke magana akan shiriya da muke roƙa a cikin Qur'ani, kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Sai ce wal huda wal hidaya ala qismani. Shiriya da ake yi da za ka karanta a Qur'ani ka ji wata ran Allah ya ce inna Allaha yahdi man yasha'u da sauransu, ya ce kala biyu ne. Al-qismul awwal al-huda bi ma'ana dilalati wal irshadi wal bayan al haqq.
Shiriya da ake yi wanda yake ɗaukar ma'anan nuna mutum gaskiya da bayyana masa gaskiya. Mala ya ce wa hadhihi hidayatu amma, wannan shiriya ce gamammiya ga baki ɗaya. Wallahu hadan nasa jami'an bi ma'ana annahu bayyana lahumul haqq. To wannan shiriya Allah ya shirya jama'a gabaki ɗaya, domin duk jama'a Allah ya bayyana musu me? Ya bayyana musu gaskiya. Duka mutane ma ba sa ɓacewa sai sun samu gaskiya. Allah ya bayyana gaskiya. Shi yasa kakka yadda ka shiga cikin mutane da ake cewa ai ba wanda ya san gaskiya sai Allah. Wannan ƙarya ne, ƙaryata Alƙur'ani ne. Allah ya bayyana gaskiya, ba abin da Allah ya ɓoye na shirya a cikin Qur'ani, ya bayyana komai. Wa waddahu lahum, Allah kuma ya mana me? Ya bayyana mana shi, ya fito mana shi a fili, kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa wa amma samud, kun ga su samudawa, fa hadainahum, mun bayyana musu gaskiya. Ba ka ce mun shiryar da su ba, wata mun bayyana musu gaskiya. Fastahabbu al'ama 'alal huda, sai suka so bata akan me? Akan shirya. Suka so makanta akan me? Akan shirya. Domin ita lalle zuciya tana da ido. Shi yasa ake cewa asalin makanta shine makantar me? Zuciya, ba makantan ido ba. Za a samu makaho baya gani amma zuciyar shi yana me? Yana gani. Za a samu mai ido yana gani amma zuciyan fa ba ta gani. Me makanta? Asalin makanta mai cutarwa shine makantan da kana ganin gaskiya ka kasa me? Ka kasa ɗauka, ka kasa aiki da shi. To wannan ita ce me? Makanta na zuciya. Malai ce fa hazi hidayatu dilalati wa irshadi. A wannan faɗin Allah da yake cewa fa hadainahum, ai shiriya ce ta me? Ta nuna musu gaskiya da shiyar da su zuwa hanyar gaskiya. Sai haka din da kaji an ce shiriya a Qur'ani zai ɗauka ma'ana ɗaya daga cikin biyun nan. Alqismu Thani, kashi na biyu daga cikin shiriya, hidayatu tawfiq lil amali bil haqqi wat tamassuk bihi. Shine mai shiriya na datarwa da aiki da gaskiya da riko da addini. Kaga me ya ce? Hidayatul tawfiq lil amal. Ashe Allah zai iya baka ilimi amma kuma a ƙarshe ka zama me? Ka zama ka tabutan jahannama, ka halaka idan baka yi me aiki da shi ba. Kaman waye? Kaman Yahudawa. Yahudawa Allah ya tabbatar da su suna da ilimi, amma sai suka watsi da ilimin, sai Allah ya tsine musu, ya kwashe musu albarka, ya sa su a wutan jahannama. Shi yasa asalin ilimi shine mai aiki da ilimi. Ashe ka ga mutum yana aiki da ilimi ba ƙaramin mai dace ya samu. Na rantse da Allah sai Allah ya taimaka maka. Kuma Allah bai taimaka maka sai kana da zuciya mai kyau. Shi za ga 'yan ƙungiyoyi yau, 'yan izala, ka duba gani, ka duba ga al'amarinsu. Duk masallatansu in ka je an karanta sifatu sala, duk wanda tafan da muke karanta sun karanta. Amma ina suka bata? Sai suka ajiye karatun ba sai aiki da shi ba. Saboda duk lokacin da ka ce a karanta ka aiki da shi, babu wanda ya zo masallacin ka ba. Ban ga mu gaskiya. Shi yasa wannan Salim ko a cikin Sharh Umdatul Ahkam ko ta haliki da yayi, da ya zo babin sau sai yake cewa, yake kawo magana wani malami, yake cewa yau idan ka ce masallaci mutane su sau'in ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga yana gudu daga masallaci zuwa wancan masallaci zuwa wancan masallaci. Duk lokacin da izala ta ce a zo ai karatun suna aiki da shi, na rantsa da Allah sai ta nemi mutane ta rasa, gudu za a yi. To su kuma da su gudu gwa su je wutan jahannama. Da mutane su watse musu, gwara dai a haɗa kanku a je a siyar, a je Abuja an so kuɗi, daga ƙarshe dai a yi wutan jahannama. Sai da aka asalin shiriya da dacewa shine aiki da ilimi. Duk wanda Allah ya masa wannan, Allah ya masa me? Ya masa babban aiki kuma da riko. Da in aka ce riko da Qur'ani fa, ana nufin ka ɗauko Qur'ani ka riƙe hannu biyu ne? Ana nufin ka karanta Qur'ani ne? Ana nufin in ka ɗauka sai ka me? Sai ka yi aiki da shi. Mun sha faɗa mutane, ta'asin da ƴan ɗariku suka yi mana shine, su bayan sun watsar da Qur'anin ma gabaki ɗaya, sai suka daina aiki da shi, suka kashe shi gabaki ɗaya. Sai ya zama in an zo Qur'ani a wajen ƴan ɗariku, daga me? Daga laya sai me? Sai jika a rubutu. Haka suka dinga ɗauka har mutane suka daina addini. To su ma izala sun zo sun ansa, yanzu su ma sun lallace, sun mai da Qur'ani. Me aikin Qur'ani a wajen izala? Musabaka sai me? Sai walima. To na za mu shiga? Musabaka sai walima, shikenan kawai abin da ƴan izala suke amfani Qur'ani suke.
To su ji tsoron Allah su dawo. Musulunci ba karatu ba ne, musulunci karatu da me? Da aiki ne. In ka ji an ce Allah ya shirya wannan, Allah ya ba shi daman karatu da me? Da aiki, kuma da shi ake samun nasara. Qur'ani na aje shi muka a gefe, muka ɗauko mai dokan wani tsinanne muke amfani da shi. Ko kunya ba ma ji, da ya za mu kalli Allah ran tashin kiyama? Kana malami, kana da dama, amma ka je wajen Allah har ka mutu kuna rabon yan demokradiya, kun ajiye Qur'ani a gefe. Haba, ba ka jin kunya haɗuwanka ga Allah? Ko baka yi za ku haɗu da Allah ba ne? Qur'anin gabaki ɗaya muka aje shi a gefe. In ka ga ana karantawa sai sallah, sai musabaka, sai sauka, shikenan fa aikin mu da Qur'ani. Magana ake Qur'ani fa ba zai yi ba. Domin yau ka ce a aiki da Qur'ani sai ka zama mai ɗan ta'adda. Yau kana cewa a zuwa aiki da Qur'ani sunanka ɗan ta'adda. Kuma musulmi ne mai kiran kanshi Ahlus sunna, shi zai fara mai jifanka da wannan suna ɗin. Me laifinka? Ka ce a zuwa aiki da Qur'ani, ka ce a zuwa aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine laifinka. Kaga wannan mugayen malaman fa, ba wani malami da ya zo a baya da ya gyara ba sai da ya haɗu da su. Ibn Taymiyyah, ka je kan tattafan shi mana. Muhammad bin Abdul Wahhab nan nan kusa, ka je kan tattafan shi mana. Ka je kan ta kashfu shi ba ƙarshen kashin shi ba, ka gan da ya baza baza da malaman. Suna gani ana shirka, ya ce ba zai yi ba, suka ce za a kashe ka, ya ce eh. Su ma haka suka yi mishi. Ka ji dan Fodiyo da ya zo wa malamai a ƙasar ne. Shi yasa duk malam ba zai yaƙe shirka, ya yaƙe bid'a da zalunci, wannan ba malamin addini ba ne, dan kasuwa ne. Ka daina ɓata lokacin shi game da kai, ba abin da zai kai ka, ba inda zai kai sai wutan jahannama. Wa hadhihi hidaya, wa mala ya ce wa hadhihi hidayatu khassatun la takunu illa li ahli al-iman. Kun ji ko? Ashe mai imani ne kadai zai karatu ya aiki da karatun. Wallahi mai imani kadai. Malai ce to kaga wannan shari'a keɓatacce ne, ba kowa ke samu ba sai masu me? Sai masu imani. Akwai wani abokina da ya ga mu ce gode wa Allah. Ya ce wallahi kana da aƙida, shi sa an kai karatu suka ci sayan aiki da shi. Shi baya aiki da karatun in yayi. Ya ce wallahi ai mun gane sai kana da aƙida zaka iya, kuma wallahi sai kana da aƙida kana tsoron tsayuwanka a gaban waye? A gaban Allah. Shi yasa mu duk karatun da za a ce ba za a aike shi ba, abin da ba ruwan mu da shi. Shi yasa wallahi ka Qur'ani ka je karanta, an ka san Qur'ani ka karanta falaki har nasu ko daga Bakara har ina har nasu, wallahi duk ayin da ka san sai mun amfani da ita. Muna nan wallahi sai mun amfani, ba ayin da za mu bari a Qur'ani ba mu amfani da ita ba wallahi. Kowace da ka sani wallahi sai mun amfani da ita. Kuma ba mu daina ga mu gaskiya ba, idan ba mu dawo amfani da Qur'ani da sunna ba, muna cikin kaskanci a wutan a lahira, kuma me Allah ya watsa mu wutan jahannama, shikenan. Me ya amfanin rayuwanka? Tsoro kake kai addini ka aka ka, in ma baka yi addinin ba za ka mutu. Mutane suka mutu a hanyar neman kuɗi, mutane suka mutu a hanyar Lagos, me ya je nima? To me yasa Allah bai ƙyale shi ba, duka kuɗi yake nema? Malam, dole za ka mutu, dole za ka mutu. Ka zaɓa kanka wani hanya za ka mutu kawai, shikenan. In ma ila sabilillah ko kuma mai sabilin tagut kawai, shikenan. Ka je zaɓa ne, amma mutum sai ka yi. Mu da muke karatun ka ce za a kashe mu za mu mutu, kai ma da ka ce za a kashe mu za ka mutu. Shi ma wanda ya kashe mu ba zai zauna ba. Kuma duk wajen wa za mu tafi? Dan Allah da in je gaban Allah ina kare shari'a, ina kare littafinsa, da in je gaban Allah ina kare demokradiyya, wani na zaɓa? A ba. Shi yasa mu karne ba wanda muke tsoro, ba abin da ya shafe mu. In dai mutuwa ba mana barazana da mutuwa. Ba kai saka mana barazana da mutuwa wanda za ka mana barazana shi mu ji tsoro shine ka ce za ka samu a wutan jahannama. Ita ce kawai. Amma in ba ita ba duk abin da kawai barazana shi to ba zai yi ba. Malai ke cewa to wannan shari'a wanda shi muke buƙata. Wannan shari'a shi zaka dinga roƙon Allah. Shine shari'ar da Allah zai baka ilimi, baka me daman aiki da shi. Shine ma'anar shari'ar da ake roƙo. Malai ce bai kasancewa sai ga masu imani. Wala yamlikuha illa Allah. Wala yamliku hidayatal qulubi illa Allah. Kaga wannan shari'a ba wanda yake mallakan sa sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ne kaɗai yake shaida zuciyoyi zuwa ga me hanya madaidaiciya. Kamar da Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta. Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai manzon Allah baka isa ka shiyar da wanda me da wanda kake so ba. Akwai kuma ta aya da Allah ke cewa kai zaka shirya Nan kuma Allah ya ce ba za ka shirya ba. To ka gane wancan shiryar na farko ita ce shirya ta me nuna mutane gaskiya da bayyana musu. Wannan kuma shiryan fa na mutum ya samu dacewa. To yaushe Allah zai shirya da kai ka samu dacewa? Wannan shine a duk lokacin da aka gama gaskiya zuciyanka ta yi fari. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. To idan ka kuskura ana karanta maka aya kana faɗa da ita, ana karanta maka hadisi kana faɗa da shi, na rantse da Allah, Allah ba zai shiryar da kai ba. Amma zan duk lokacin da aka faɗa maka kana jin daɗi, zuciyarka ta yi fari, to wannan kana cikin wanda Allah zai shirya da su. Walakin Allah ya hadi mai yasha, sai dai Allah yana kiyaye, yana shiryar da wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama shine wanda me ya ɗauka gaskiya. Saboda shiriya ta farko da yake zuwa ɗan adam shine wancan shiriyan ta bayani, a maka bayani ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, kana ɗauka sai Allah ya shirya da kai. Yanzu ba Alkur'ani ya ce mu haɗa kai ba, sunna ta ce mu haɗa kai ba, to kana zuwa suka fita izala. Eh, in dai da gaske wannan ayin kana so ka amfani da ita, za ka fita izala, ba ka izala ba. Kana ga cewa izala tana raba kai, ni dai ba zan yi ba, saboda Allah ya ce mu haɗa kai, manzon Allah ya ce mu haɗa kai. To kaga wannan san gaskiya da kai, sai Allah ya taimake ka, sai ka fita ka kwashe kayanka. Shikenan karatu. Amma idan son zuciya ne a zuciya ba ka san gaskiya, ai ta gaya maka wa atasmu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu, ina ka ce sai mun je, ka ce sai Kaduna, shi wancan ce sai waye, sai Jos ko ina amfanin shi. Saboda haka wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shi ya fi sanin me shiryayyu daga cikin bayinsa. Saboda kun ji asalin shirya ita ce ilimi da me da aiki da shi. Dan uwa, idan ka kuskura ka ji ilimi baka yi aiki da shi ba, na rantsa da Allah wutan jahannama za a jefa ka. Kar ka yadda, kar ka yadda. Shi yasa dole me ilimi, kamar da Ibn Taymiyyah, Ibn Fodi, Usman bin Fodi yake faɗa a cikin Nurul Albab, yake cewa ilimi shine idan ka ji kai aiki da shi ka isar da wani. Ji ya ce, misali ya ce idan ka san rukunnan alola sai ka je karanta da me wani rukunnan alola, shine ilimi. Yanzu ka zo ka ji me ake nufi da shiriya, me ake nufi da kaza, ka ji ka koya, to sai ka riƙe hannu biyu, shine tamassaku din, kai aiki da shi. Duk duniya in sun taru ka tashi akan wannan. Sannan kuma sai ka me, sai ka karantar da wani. Wannan hakki ne, dole ne akan ka. Dan duk wanda ya san ilimi sai ya aiki da shi, kuma sai ya isar da me, da ilimin. Duk wanda bai wannan ba yana cikin wutan jahannama. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce gabaki ɗaya ɗan adam yana cikin asara. Da a nan aka tsaya da an shiga uku, sai Allah ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sai wanda suka yi ilimi, suka yi imani, suka yi aiki, suka me isar da ilimi, su kaɗai ne ba sa cikin me wancan asaran da Allah ya lissafa. To kaga dan wa ashe me amfanin ilimi ba aiki, me amfanin ilimi babu isarwa. To su yan izala su suka tsallake na tsakiya saboda ya fi wahala. Dan na rantse da Allah, aiki da ilimi ya fi me, ya fi neman ilimin wahala. Sannan isar da ilimi ya fi me, ya fi aiki da ilimin wahala. To su sai suka tsallake, suna zuwa sai suka me, sai suka tafi na uku, suka tsallake na biyu. Sai lokacin da aka nemi ilimi mai sauƙi ne, ai so da yawa za a yi karatu da kai ko so da yawa ranar aiki da karatun ba nan ne bala'i da masifa. Ran aiki da karatun ba karatun ba, ranar aiki da karatun. An ce maka reception na biki ba kyau da sauransu, wani kuyi kabbara Allahu akbar, ka tara gemu, sai ka je ka samu wata yar university, wata kyakkyawa fara, kana bala'in santa, ta ce wallahi sai an dina. To ranar aiki da karatun da kake takabbara, to yau ya zo. Ko kai aiki da karatu ka samu aljanna, ko kai aiki da sa'an ranar ta ka samu wuta jahannama. To ranar aikin kenan. Ba ku sahabbai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba, duka suka birkice. Umar ya zaro takobi yake cewa duk wanda ya kace manzon Allah ya mutu sai na me, sai na yanka shi. Abubakar yana zuwa, ashe shine babban malamin su. Sai khutbatul hajja wanda suka tafi cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw in qutila inqalabtum ala aqabikum. Kaji ranan fa duk sun haddace, abin sun haddace aya, amma ga ranar aiki ya zo, kaga idan su yare na fata. Shi sa dan uwa, Aiki shine matsala. Sannan isarwa, kana fara isarwa DSS za su cafke ka. Eh, ɗan izala za su haɗo nasu munafincin dama yin ɗari kuma ka tattauna za ku zauna lafiya. Domin shi ɗan ɗarika duk inda yake son ka, ko mun iya wa'azinka, in ka kuskura ka taɓa Shehu in ya siya Tijjani, ka tashi aiki. Duk inda kuke da shi. Yanzu ku duba misali ya ishe ku akan wannan malamin Birnin Kudu, Shaka Abubakar Sani Birnin Kudu ko? Yake cewa matasa, idan kuka karanta littattafan aƙida tauhidi, ku ɗan yi taushi wajen isar da saƙon. Yake fa nasiha cewa a daina zafi, a daina kaza. Amma ran da karatu ya zo shi ma ya taɓo in ya sai Tijjani, la ilaha illallah, ya ga yadda da kusan kafa hoton shi kaza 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 kaza, ya ce to an zo wajen. Ba za ka taɓa yadda da ɗan ɗari ku da yin izala ba. Walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattaba millatahum. Ba wanda zai da kai a cikin wannan ƙungiyoyin, wallahi sai kana ƙungiyarsa, ba za ka taɓa ba. Shi sa duk salihancinka yanzu ai ka san ƙarya kake ka ce Sani Rijiyar Lemo bai iya karatu ba ko? To amma da ya taɓo su fa suna mashi gyaran larabci. To yadda riku kenan. To ka san su ma zai zara su fa gyaran larabci. Wai ban iya jan baki ba, nace Allah sarki. To haka yadda riku suke faɗa sai ya shiru. Nan Mahmud Gumi ko? Allah masa rahama, da rubuta littafi akan aqida sauransu, sai wani mutumi a Kano ya ce wai yana kuskure na larabci, bai iya larabci ba. Sai ce to amma dai ana fahimta shi kenan. To haka alamun bidi'a ya fara kama mutum kenan. Mutum ya karatu ya ce bai iya me, bai iya larabci ba, ko ya ce bai iya faɗan sunan littafi. Wannan duk bid'anci ne. Ba ruwanka da sunan littafi, ba ruwanka da wasali, a saƙon ya isa shikenan kawai. To bid'a ne yake kama mutum yake wannan. Saboda haka wannan shine malai ce wal hidayatu dilalati wal irshad yamliku har rusulu wal anbiya wa ahlul ilmi. Kun ga wancan shari'a ta farko, annaba da manzanni suna da ita, sannan malamai suna da ita. Shine me? Shine a bayyana mutane gaskiya. A bayyana me? Mutane gaskiya. Yanzu kullum me muke muku? Muna ta gaya maka ne ga shari ga bala'i, ga shari ga bala'i, ka kuɓuta daga wutan jahannama. Don ko a nan duniya ka rayu lami lafiya, wallahi in ka je lahira ba ka rayu lami lafiya ba. Kullum abin da ake faɗa maka kenan. Malam ce kulluhum yadulluna ala alhaqqi wa yubayyinuhu wa yubassiruna. Kullun dukan malamai da annaba mai suke yi? Wa ma alla rasulu illa balag. Isarwa ake, bayyanawa ake. Wannan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan zalunci ne, wannan sabon Allah ne, a daina, shikenan fa abin da ake. To wannan din ma ba za a bari kai ba. Wannan din ma ba za a bari kai ba. ولهذا قال تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم, shi yasa Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Lalle kai zaka shirya zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan shirya na bayyana wa jama'a. To su yan dari ku ba su gane wannan ayan ba. Idan kana zo nan dari sai ya ce maka manzo Allah ma yana shiryarwa. In ka ce manzo Allah bai shiryarwa, Allah yake shiryarwa, sai ya ce ga Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. To ya ga maka wannan ayan suka ɗauko wancan aya. Sai ka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa rubbama yaqulu qa'ilun, mala ya ce za iya samun wani mai magana ya ce limadha qala Allah jalla wa ala nabi fi ayatin wa innaka la tahdi wa fil ayati al-ukhra innaka la tahdi man ahbabta alaysa hadha ta'arudan? Wannan yan mustashrik da kafirai da suke karantar Qur'ani da sauransu zai iya zuwa maka ya challenge naka, ko a samu wani Christian da ya karatun Bible da Qur'ani sai zo challenge ɗinka, sai ya ce Bible akwai mai contradiction, zai ce Qur'ani akwai contradiction. Sai da abin da yake nuna cewa Bible ba littafin Allah ba ne, Bible ɗin da arna yau suke riƙewa a Najeriya ba littafin Allah ba ne. Me yake nuna haka? Saboda contradiction da yawa a cikin Bible. Shi kuma Allah ya ce idan littafinsa ne ba a samu mai saɓani a ciki. Akwai errors 50,000 a cikin Bible. Nan a ce kaza, nan a faɗi saɓaninsa. Shi yasa Bible ba maganar Allah ba. Bible is not the word of God. Su ma sun faɗa. Su ma fastocin Najeriya sun faɗa. Bible wasu kawai waye Turawa suka rubuta na mulkin mallaka suka kawo musu. Shi yasa suna can suna shirin rubuta wani sabon Bible ɗin. Suna nan sun ce zai fito 2025.
Mata masu feminist sun kai ƙara cewa ya za a yi kullum a babu a ce he he he, ko ya za a dinga sa wa Allah da mirin namiji, wai shi Allah bai zama mace ba. To yanzu suna can a babu din an kawo he sai aka sa stroke she sai da abin a burge su. To sai ka tambayi annan aka kawo babu din wa ya ƙara shi din? Allah ne ya aiko mala'ika Jibril ya ƙara shi. Haka babu ba littafin Allah ba ne. Wasu yan iska ko suka rubuta suka kama yin iska yan uwansu. Kun fahimta? Sai da haka wani zai iya zuwa ce maka ya challenge ɗinka ya ce Qur'ani ma akwai saɓani. In ya ce me yasa, sai ka maka Allah ya ce wa innaka latahdi, sai kuma ka maka innaka la tahdi, sai ce to ya zami wannan contradiction ne. Sai malai ya ce a jawab ga ansan da zaka bashi, laisa hadha ta'arudan, wannan ba contradiction ba ne, hasha wa kalla, Allah ya sauke, kuma bai taɓa faruwa ba. Bal qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, ya'ni tadullu wa turshidu wa tubayyin. Da Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiyar, ana nufin zai bayani, zai bayyana mutane. Wa qawluhu innaka la tahdi man ahbabta, ya'ni la taqdiru ala tawfiqin nasi wa qulubi wa qubulihim alhaq. Nan Allah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka shiga tilasta mutane ka tankwara zuciyarsa ya asa gaskiya ba. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiyarwa, da wa zai shiyar? Amuhu Abu Talib. Da baffansa wannan Abu Talib shi zai shiyar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so shi saboda irin gudunmawa da taimako da ya bashi. Shekara wajen nawa ya kai wajen shekara 30 da wani abu yana riƙe da shi. Kuma da aka turo shi annabi ya tsaya masa, ya ce ba uban da zai taɓa shi sai ya fara ta kansa. Haka fa yi masa. Amma da aka ce la ilaha illa sai me? Sai ya ki faɗa fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya mutu, sai yaronsa Ali bin Abi Talib ya zo ya ce halaka shaykh, kaji ma fa me ya ce halaka shaykh. Tsohon nan fa ya sheke fa. Kaji tsohon nan. Yana mutuwa suka baranta, Abu Talib ya ce ba babansa ba ne. Bai ce halaka abi, zai ce me halaka shaykh. Wannan tsohon banzan tsohon nan ya tafi. Dan arne ba shi da amfani. Manzo Allah ya ce ka je ka samu kai shi daji a binne shi. Allah inda Abu Talib ya mutu musulmi, manzo Allah zai masa wannan abu? Kun san wai Abu Talib ko kun san gudunmawar da ya bayar ne? A cikin musulunci ana fara wanda suka ba gudunmawa yana cikin na farko farko. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai su tambaye shi, Abu Talib yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ba abin da aka yi masa a lahira. Manzo Allah ya ce za a sauƙaƙa masa azaba. Kun ji fa, kafiri ne ma addinin musulunci ma Allah ya saka masa ko bai saka masa ba, ban tana kai musulmi. Ƙarni kafiri ya hidima ga addinin musulunci, ya kare addinin musulunci da dukiyarsa da jininsa da rayuwarsa, Allah ya masa sakayya a lahira. Sai kai kuma yau musulmi kake yaƙan addinin musulunci? Shi sa na gaya muku, duk wanda ya kuskure ya mutu bai kare wannan addinin da jininsa ko dukiyarsa ko muryarsa ba, na rantse da Allah sunan shi dan asararriya. Ka yi asara. Duk karatun da ka ji ka haddace, ka san fasan ka riƙe, kana zaune wata ran abokananka yadda riko suka fara kaza kaza, sai ka buga tebur kai ma ka shiga ka yadda. Shi ne amfanin karatun da ka ji. Kana zaune yan shi'a suka ce Aisha kaza, ce ƙarya kuke tsinanin Allah. Ayan Qur'ani ja musu ko a ɗauko a buɗe. Shi ne fa ma'anan ka kare addini fa. Shi ne fa ma'anan karatun da kake ji. Amma ka je ofis ɗinku, shugabanku shine ɗan shi'a, yana za ce la'anatullahi ala Abubakar, sai ka shiru. Me yasa kake tsoro? An kusan biyan kuɗin wata ko? Eh, amma na rantse da Allah da yana zuwa shi ya ce kai matan ka nan fa kai ai mazinaciya ce, karuwa ce. Ya za ku gane? Za ka iya haƙura? Za ka haƙura? To kaga wannan munafunci kenan a zuciyanka. Saboda haka dole malaka cewa fa hadha la yaqdiru alaihi illa Allah subhanahu wataala. Kun ga mutum ya dace da gaskiya yayi aiki da ilimi, to Allah subhanahu wataala kaɗai yake sanya, yake taimakon mutum akan haka. Shi ma Allah ba sanyawa yake ba, yana mai taimakon ka ne akan haka. Kun fahimta? In ba haka wani sai ya ce ai na bata, me yasa? Sai ya ce Allah ne ya ga dama. Kaga wannan ba dalili ba ne. Ashe in ka gaskiya ka riƙe ta hannu biyu, sai Allah ya taimake ka akan ta. Sai ga ka ne kana aiki da gaskiyan da ka ji. Malai ce fala ta'arudu baina ayatai, babu cin karo tsakanin ayoyin. Wa inna ma ta'aridu inda man la ilma indahu. Wanda ta'arudin yake kansa shine wanda ba shi da me, ba shi da ilimi. Ammal basiru bil Qur'an, Amma masanin Alkur'ani, mai ilimi game da Qur'ani, wal basiru bil ilmi, wanda yake da faɗi akan da ilimi mai faɗi akan ilimin addinin musulunci, fala ya ta'aridu inda alqur'anu was sunna, baya ta'arudi akan me? Qur'ani da sunna. Ai mun taɓa buga ma yan dariku a azumi, muka ce duk duniya duk wanda yake da wani hadisi wai ta cika da Qur'ani ya kawo, ya kawo. To sai wani ya kawo hadisi guda ɗaya wanda 'yan Shi'a suke yawo da ita da 'yan ƙalaƙato, suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata sai ce ke ba ni kanki. Wai kai yanzu manzon Allah zai wannan? Tana na cikin Bukhari. To su 'yan ƙalaƙato yanko hadisi suke, ba sa kawo hadisin gaba ki ɗaya. Hadisi ya zo da ruwayoyi gaba ki ɗaya. To sai na ba su amsa, muna farawa ina ja masa wancan aya na cikin suratul Ahzab ko? Da Allah yake cewa dan mace ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah ya halatta mishi ko? Sai ya ce ya gane matsalan. Saboda babu wani aya da babu wani hadisi da yake kai da wani aya, babu wani aya da yake kai da wani aya. Ilimin ka ne bai kai ba, kuma sanin ka ne bai kai ba. Saboda duk wanda yake tunanin akwai hadisi ya ta cika da wani aya ya kawo ya gani. Insha Allah za mu nuna masa abin da yake nema. Fal Qur'anu la yu'aridu abadan. Qur'ani fa babu saɓani a ciki har duniya ta nade. Wa sunnatu la tata'aridu. Ita ma sunna fa babu me saɓani. Li'annahuma tanzilun min hakimin hamid. Domin sunna fa da Qur'anin duk me wahayi ne, saukarwa daga waye? Daga Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi yasa duk wani abu da manzo Allah zai faɗa, sawa'un a sunna ne, sawa'un a Qur'ani ne, in dai game da addini ne, to wannan abu me wahayi ne. Walakin na sha'ana fil ladhi yafhamu wa yajma'u bainal adilla. Yace sai dai sha'anin shine a wajen wanda yake iya hada adilloli. Shi yasa a cikin usul fiqh akwai babu ko babu ta'arudul adilla. To sai ka hada, sai ka me, sai ka fita a cikin saɓani. Na'am. Anan za mu dakata an Allah idan abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.